Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana matasa na ƙasar Nijar baki ɗaya. Barkamu da haka, barkamu sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa godiyarmu a gare ku. Muna ganin saƙonnin ra'ayyukan ku da kuke wallafawa a cikin wannan shiri namu na ra'ayin 'yan Nijar, wanda shiri ne kan ba wa kowa dama ya tofa albarkacin bakinsa game ga ƙasarsa ta Nijar, ba don komai ba a matsayinsa na ɗan ƙasa yana da cikakken 'yancin da zai iya bayyana ra'ayinsa ta hanyar da ta dace, muddin bai zamo cin zarafi ga wasu shugabanni ba ko kuma wasu malamai ko wasu al'adu ko kuma wasu yare ko wata ƙabila a wannan ƙasa ta mai albarka ta ƙasar Nijar. Hakikanin gaskiya muna alfahari da ƙasar mu ta Nijar, kuma muna ƙaunar wannan ƙasa ta mu Nijar, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Shakka babu muna ganin ra'ayyukan ku da kuke wallafawa a wannan namba ta WhatsApp da muka baku, muna ta ganin sakonninku kala daban-daban. Muna fatan kuma za ku ci gaba da bayyana ra'ayinku ta hanyar da ta dace kamar yadda kuke turo mana a yanzu. Mu kuma insha Allah za mu ci gaba da wallafa shi a wannan tasha tamu, ba don kuma ba domin ƴan uwanmu wanda suke ƙasashen waje da mu da muke gida Nijar da wanda suke ƙasashen waje, domin jin irin wainar da ake toyawa a cikin ƙasa Nijar da kuma ƙasashe na ƙetare. Musamman mutanenmu da ke fuskantar ƙalubale a ƙasashe daban-daban irin su Libya da su Algeria da kuma sauran ƙasashe na Laraba da ma na Tura da kuma sassan ma duniya baki ɗaya. Duba da cewa dukkanin waɗannan gurare muna da mutane kuma ƴan uwanmu ne, wasu yayyinmu ne, wasu ƙannenmu ne, wasu abokananmu ne, wasu kuma iyayenmu ne. Maza da mata mune musu addu'a, Ubangiji Allah ya kare mana su, Allah Ubangiji ya ba su abin da suka je nema a duk inda suke. Sannan muna so mu sake sanar da ku cewa ga dukkanin masu bibiyar wannan tasha tamu, sannan wanda suke bibiyar wannan tsari namu wanda muka bullo da shi na tofa albarka na ra'ayin 'yan Nijar, ba don komai ba don dukkanin wani ɗan Nijar da yake ko ina a sassan duniya shi ma ya samu dama ta i wallafa ra'ayinsa a matsayinsa na ɗan Nijar, yana da 'yancin da zai iya wallafa ra'ayinsa. Duba da cewa a da mun sani cewa sai kana cikin Nijar ne kake da ikon ka bayyana ra'ayin ko kuma ka ga wani abu da yake faruwa a cikin ƙasar ka. To saɓanin wannan lokaci da muke ciki, wanda ma iya cewa muna cikin wani wayen zamani wanda harkoki na yanar gizo suka yi kamari, wanda hakan ya ba mu dama mu ma muka ga ya dace mu bullo da wata hanya da za mu iya ba matasanmu da ke zaune a cikin wasu ƙasashe da na gida domin wallafa ra'ayinsu game da siyasar Nijar ko kuma wani abu da ya shafi Nijar ko kuma wani abu da yake ci musu tuwo ƙwarya a cikin ƙasashen da suke. Ba don komai ba hakan zai yi tasiri wajen janyo hankulan shugabannin ƙasar mu da kuma wakilan ƙasar mu da wanda suke wakiltar ƙasar mu a cikin ƙasashe na daban-daban, ƙasashe na duniya na daban-daban, domin mahukuntan ƙasar mu su san irin ƙalubalen da 'yan uwanmu Nijeriyan suke fuskanta a cikin ƙasashen da suke zaune. Wani abu da zan sake faɗa shine akwai mutane daban-daban da suke turo mana ra'ayyukansu a shafinmu na WhatsApp. Muna so mu ja hankalinku wa'annan wanda kuke wallafa wannan ra'ayi naku. Yana da kyau ya zamana a duk lokacin da zaka wallafa ra'ayinka ka kasance cewa ka samu guri mai kyau, ma'ana inda babu hayaniya ko wani kawazai na wani ƙara wani abu ko jama'a ko wani abu. Ba da kuma baka sani cewa wannan sako ba mu zaka yi wa shi ba, zaka yi wa al'ummar Nijar ne baki ɗaya, wanda suke gida da wanda suke ƙasashen waje. To kaga yana da kyau a ce kayi ingantaccen abu yanda kowa zai saurara ya fuskance ka ya kuma san me kake faɗi. Ba dan komai ba mun sani cewa abin da kake faɗi sako ne kake so ka isar ga wanda ya kamata a ce ya ji wannan sako. To ka ko ba kuma ya kamata a ce ka wallafa shi ta hanyar da ta dace, kuma sannan ka wallafa shi yanda kowa zai fuskance shi. Wani abu da nake so na sake faɗa muku shine cewa masu wannan bibiyar wannan channel tamu shine idan ka zo zaka wallafa saƙon ka ya kasance ka faɗi sunanka. Idan kana cikin ƙasa ne ka faɗi daga cikin garin da kake sunanka, kai ne wane wane daga ƙasa kaza, to kai ma ga ra'ayinka da kake so zaka faɗa, sai ka kuma bayyana ra'ayinka. Idan kuma kana ƙasar waje shine zaka ce sunana wane wane daga ƙasar kaza, ra'ayina shine kaza kaza kaza, ka bayyana ra'ayinka yanda al'umma za su fuskanta. Mun bulo da wannan hanyar ne ba don komai ba don wayar da kan matasan mu. Mun sani 'yan Nijar mutane ne masu kishin kansu, masu kishin addinin su, masu kishin ƙasar su. To saboda haka muka ga mun ya dace mu bullo da wannan hanyar domin ba wannan 'yan ƙasa ta mu bayyana ra'ayinsu ta hanyar da dace. Kuma muna kyautata hakan zai ƙara danƙon zumunci ga al'ummar mu na ƙasar Nijar na ƙasashe daban-daban wanda suke zaune a ƙasashe daban-daban, domin kowa isan irin halin da ɗan uwansa yake ciki da ma kuma yanayin da ake fuskanta a cikin ƙasar mu ta Nijar. Muna godiya da bibiyar wannan channel tamu da kuke yi. Fatan za ku ci gaba da wannan bibiyar wannan tasha tamu ta Turmin Tsakar Gida. Ku kasance masu yin sharing din wannan bidiyon ga ƴan uwanmu Nigerian wanda suke wasu ƙasashe ko wanda suke wasu gurare da dama. Sannan ku kasance masu yin downloading domin tura shi ga wasu ƴan uwanmu domin su ma su dinga jin irin wainar da ake toyawa. Sannan a duk lokacin da zaka wallafa ra'ayinka ka ɗaga muryarka, sannan ka faɗi sunanka, ka faɗi daga inda kake, ka ɗaga muryarka yanda kowa zai ji ka, ka samu guri mai kyau. Muna sake jaddadawa ba don komai ba hakan ne zai ba wa kowa damar fuskantar abin da kake so ka faɗa, saboda mun tabbatar da cewa kana so ka faɗa abu ne mai ma'ana. To kaga yana da kyau a ce ka bayyana abin da kowa zai gamsu da shi.
Daɗin daɗawa, wannan tasha tamu bata tsaya iya nan ba, domin ko wannan kafa bata tsaya iya nan ba, ta sake yin nazari da kuma duba na tsanaki cewa ya kamata a ce wannan harka mun faɗaɗa ta domin ba wa 'yan uwanmu na ƙasashen waje dama ta wata fuska ta daban. Wannan fuska ko ita ce a wannan fili na faɗi ra'ayinka da muke gabatarwa, mun ba wa dukkanin wani ɗan Nijar da yake wata ƙasa dama ta idan yana da saƙo da yake so ya aika ga 'yan uwansa da suke zaune a ƙasa ko kuma ko abokanansa da suke zaune a wannan ƙasa, yana da damar da zai iya turo mana shi ma saƙonsa duk dai ta wannan hanya, ta wannan namba da muka bayar. Ma'anar shi ne, idan kana da 'yan uwa a gida, kai kuma a matsayinka na wanda kake ƙasar waje kana so ka gaiso, to kana iya ka turo saƙonka na cewa kai ne wane wane daga ƙasa kaza, kana gaishe da wane da wane da yake guri kaza, kana gaishe da wane wane, ko iyaye ko 'yan uwa ko abokanai, kana gaishe da wane da wane da wanda suke guri kaza, wane wane da wanda yake gari kaza ko yake guri kaza, ka turo saƙon gaisuwarka a gare shi. Mu kuma insha Allahu da saƙonka ya zo mun hahaɗa da sauran na al'umma, za mu wallafa shi kamar yadda muka saba. Muna godiya, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta Turmin Tsakar Gida TV. Ƴan uwanmu na ƙasar Nijar wanda muna alfahari da ku, muna muku kuma fatan alkhairi a duk inda kuke. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya kare mana ku, ya ba ku abin da kuka je nema a duk inda kuke. Muna alfahari da ku, ku ci gaba da bayyana ra'ayinku a matsayin ku na 'yan Nijar masu cikakken 'yancin da za ku iya tofa albarkacin bakin ku. Ku ci gaba da bayyana ra'ayinku a matsayin ku na 'yan Nijar wanda kuke kuna da 'yancin da za ku iya bayyana ra'ayinku. Mun sani cewa al'ummar Nijar al'umma ce wacce take da haɗin kai, ba don kowa mun ga yadda al'ummar Nijar suka haɗa ƙabilu kala daban-daban, amma kuma suna zaune cikin amintaka da ƙaunar juna. Muna godiya da bibiyar wannan channel tamu da kuke. Sannan idan wannan shine karanka na farko a zuwa wannan channel, ka tabbatar ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu izo maka cikin hanzari. Muna godiya sosai. Sannan ba za mu gajiya da miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar Nijar na duniya baki ɗaya, ga al'ummar Nijar wanda suke a sassan duniya baki ɗaya, na rashin uba kuma jagora, sannan shugaba adali a wannan ƙasa tamu ta Nijar, tsohon shugaban wannan ƙasa tamu ta Nijar, wato Baba Tanja Muhammadu, wanda ya rasu a jiya Talata. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba wa iyalansa juriyar rashin sa, Allah kuma ya ci gaba da kare mana wannan ƙasa tamu ta Nijar. Matasan mu da suke ƙasashen waje, Allah Ubangiji ka dafa musu, ka buɗa musu, ka dawo mana da su ƙasashen su lafiya, su zo su ci gaba da gudanar da sana'o'in su ko kuma ayyukan su a cikin wannan ƙasa ta mai albarka ta Nijar. Ga wanda yake kuma da niyyar wallafa saƙonsa, idan baya ra'ayin wallafawa ta wannan shafi na WhatsApp, ma'ana ta vocal, yana iya turo mana ta harshen Hausa rubutu wanda zamu iya ganewa, ko kuma ta harshen Faransai wanda zamu iya ganewa, ko ta harshen English ma a rubuce wanda zamu iya ganewa, rubutu ya zama an yi ƙa'idajjen rubutu. Idan kuma mutum yana ra'ayi yi mana shi ta hanyar vocal, sannan yi shi tsaftatacce. Idan kuma kana ra'ayi, zaka iya yin bidiyo nan ma naka wallafa. Idan kuma kana wani guri ne, kana iya kayi bidiyo tsakaninka da ko abokanai ko kuma wanda kuke kuna so ku wallafa kuma naku ra'ayin, ku turo mana ta lambar da muka bayar, ba don kuma mu kuma mu dora shi ƴan uwanmu Nigerian wanda suke gida da wanda suke wasu ƙasashe duk su kalle shi. Ga lambar za mu sake badawa domin wanda ba su ganta ba ko kuma ba su samu ba su ma su ɗauka. Lambar ita ce kamar haka: zaka iya sa please, sannan ka saka 7, ka saka please, ka saka lamba 2, ka saka lamba 1, ka saka lamba 3, ka saka lamba 7, ka saka lamba 9, ka saka lamba 2, ka saka lamba 7, ka saka lamba 4, ka saka 0, ka ƙara 0, ka saka lamba 4, sai ka ƙara lamba 1. Za mu sake maimaita lambar domin wanda bai ji ba ya sake jin ta shine. Ka saka please, sai ka saka lamba 2, sai ka saka lamba 1, sai kuma ka saka lamba 3, sai ka saka lamba 7, sai ka saka lamba 9, sai ka saka lamba 2, sai ka saka lamba 7, sai ka saka lamba 4, ka sa 0, sai ka kuma ƙara 0, sai ka danna lamba 4, sai ka danna lamba 1. Muna alfahari da ku 'yan ƙasar mu na Nijar masu bibiyar wannan tasha tamu. Ubangiji Allah kare mana ku, Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara zumunci.